An samu daidaito tsakanin gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya amince zai koma bakin aikinsa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Malamai magada annabawa sun ce as-sulhu khairan, kamar yadda ya zo a addinin Musulunci. Domin kuwa an samu daidaito inda Sheikh Aminu Daurawa ya amince zai koma bakin aikinsa. Kwamandan na Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya dawo mukaminsa bayan sulhu da ƙungiyar Inuwar Haɗin Kan Malaman Kano suka jagoranta tsakaninsa da gwamnan jihar Kano. A ranar Juma'a da ta gabata ne Sheikh Daurawa ya bayyana ajiye mukamin nasa bayan wasu kalamai da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi na ƙalubalanci yadda ya ƙalubalanci yadda hukumar take gudanar da wasu daga cikin ayyukanta. Da yake zanta da manema labarai, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce an sami wato fahimtar junan ne a wani zama na kimanin tsawon awa guda da aka yi tsakanin zauren malaman Kano da Sheikh Daurawa da kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Bayan doguwar tattaunawa, duk da ba a iya abin da ya faru aka tattauna ba, amma dai an samu daidaito domin malam ya ce komai ya huce kuma zai koma aikinsa a gobe, wato kenan a ranar Talata, domin ci gaba da ayyukan da ya saba, in ji Sunusi Bature. Ya kuma ce dama tun da farko a wajen gwamnati malam bai ajiye aikinsa ba, domin su ba su amince da ajiye aikin ba saboda ba a rubuce bayar ba. Da haka yana tabbatar da cewa an sami maslaha kuma malam zai ci gaba da yin aikinsa yadda ya kamata. A wani rubutaccen jawabi da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Sheikh Malam Aminu Daurawa ya tabbatar da yin sulhu a dare wannan rana na Litinin kenan. Malam ɗin ya rubuta: "Alhamdulillahi, an sami sulhu ƙarƙashin jagorancin Inuwar Haɗin Kan Malamai da ƙungiyoyi, wato Farfesa Barodo, Sheikh Abdulwahab, Farfesa Salisu Shehu, Farfesa Babangida, Farfesa Sa'id Ahmad Dukawa, Dr. Mu'azzam Khalid BUK, Dr. Injiniya Bashir Hanan, sai Sheikh Shehu Mai Hula suka wakilci sauran malamai. Allah ya kuma ya saka da alkhairi." Ya ce wasu khair, Hisba za ta ci gaba da aikinta daram ba sani ba sabo tare da kiyaye doka, a cewar Malam Daurawa. Wannan batu dai shine ya kawo dambarwar da aka kwashe kusan kwana 3 zuwa 4 ana yi, wadda ake zargin duk hakan ta faru ne sakamakon kamawa tare da gurfanar da wasu daga cikin ɓata gari Hukumar Hisba ta yi, wato da hukumar Hisba ta yi a gaban kotu. To da fatan dai Allah ya sa wannan abu ya zama alkhairi ga al'umma. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa tashar mata ARA Digital.